Labari da ɗumi sa daga Dala 360. Jam'iyyar NNPP ta kori Sanata Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar. Ku biyo mu cikin wannan shirin domin jin yadda ta kaya. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kwamitin zartaswa na jam'iyyar NNPP ta kori Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sakamakon ƙin bayyana gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar. Idan ba ku manta ba, shugabancin jam'iyyar sun dakatar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya wa jam'iyyar takara a kakar zaɓe da ta gabata. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar ta kori Sanata Kwankwaso sakamakon ƙin bayyana gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar. Idan ba ku manta ba, majalisar zartarwa ta jam'iyyar ta kafa kwamitin ladabtarwa a kansa, inda ta umarci kwamitin da ya gayyaci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin amsa zarge-zargen da ake yi masa. Kwamitin sun gargaɗin cewa rashin bayyana gaban kwamitin ladabtarwar na nufin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya saba kundin tsarin jam'iyyar na shekara ta 2022, wanda hakan yake nufin cewa za a koyi daga jam'iyyar. Sakamakon haka, Mr. Abdulsalam Abdulrasak, mukaddashin sakataren yaɗa labarai na NNPP, a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata a Lagos, ya ce kwamitin ladabtarwar ta kori Kwankwaso ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan Abdulrazak ya ce an ɗauki wannan matakin ne tun 1 ga watan Satumba a wani zaman gaggawa da aka yi a garin Lagos a ranar Juma'a 1 ga watan Satumba, bayan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙi bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa jam'iyyar ta kafa. Majiyar mu ta tabbatar da cewa rikicin cikin gidan na jam'iyyar ya samo asali ne a lokacin da kwamitin zartarwa da ke biyayya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta sanar da dakatar da wanda ya kafa jam'iyyar, Dr. Boniface Aniebonam, da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Dr. Agbo Mejo a ranar 24 ga watan da ya gabata.